Yana dogare da kansa ne, ba yana dogare da wani ba. Amma an wayi gari gaba ɗaya gwamnati ta sa su a aljihu. Mu muna kira dai a ji tsoron Allah, a sani cewa 'yan Najeriya 'ya'ya ne, ba bayi ba ne, 'ya'ya ne masu 'yanci, kuma kowa yana da ikon ya yi jam'iyya, yana da ikon ya yi adawa. Kuma da kuke mulki a yau, da 'yan adawa ne ku. Da wata jam'iyya ce ta PDP take mulki, kuka zo da adawa kuka kada ta. To kuma ku bar 'yan adawa, in sun kada ku fa ni'ima, in ba su kada ku ba sai ku ci gaba da mulki. Amma kada a yi hanyoyi domin danne 'yan adawa, wannan ba daidai ba ne. Abu na biyu, babu ko shakka dole mu yi godiya ta musamman ga shugaban ƙasa akan yadda yake sakawa al'umma Arewa, musamman Arewa maso Yamma. Babu inda shugaban ƙasa na yanzu ya samu yawan ƙuri'a irin Arewa maso Yamma, wato yankin arewacin Najeriya ta yamma, nan ne aka fi zaɓarsa. Ka duba yadda ake kashe ɗan adam, ana zubar da jinin mutane, amma bai ga ya dace ya je Zamfara ba sai Filato. Bai ga ya dace ya je Sokoto ba, can ba mutane ba ne, sai Filato. Bai ga ya dace ya je jihohin al'ummar mu ba inda mutanenmu suke da yawa, a'a, sai Filato ne ya dace ya tafi. To kaga dole mu ƙara yi wa shugaban ƙasa godiya akan yadda yake nuna mana bambanci, kuma yana ƙara wayan mana da kai, yana nuna mana mu wane ne mu a wurinsa. Don haka wannan ya rage namu, idan muna da hankali sai mu san abin da ya dace, in kuma ba mu da hankali mu ci gaba. Manzon Allah da ya ce ba a cizon mumini sau biyu a rami ɗaya, haka manzon Allah ya faɗa. In dai muminin ne kai, ba ka sa hannu a rami a ciza saboda wauta ka sake maidawa, to ka maida ɗin. To kaji, Allah ya gyara zukatanmu. Rayukanmu bai zama komi ba a wurin shugaban ƙasa, wannan ita ce gaskiya. Abu na uku, mun ga wani bature ya haɗa fitina a jihar Filato. Wani bature, wani mai suna Alex, mun ga yadda ya haɗa fitina a Najeriya. Kamar yadda gwamnan Filato ya fito ya ce wai an kama shi, sai kuma aka nuno wannan bature ya gudu Faransa. Ya nuna cewa gwamnati ta san da wannan bature. Yanzu don Allah, akwai wani Balarabe da zai zo daga Saudiya ko daga ƙasar Larabawa ya riƙa zagayawa yankin Musulmi yana ziga su? Wannan zai yiwu? Kaga ba zai yiwu ba. Amma wannan bature wanda muke buƙatar a kama shi, a bincike shi, wa yake wa aiki, wa ya turo shi, mecece manufarsa, me suke nema da arewacin Najeriya? Kaga baturen yawo yake yana ƙarya cewa wai ana wa Musulmi, ana wa Kirista genocide, wanda kowa ya san wannan ƙarya ne. Babu wanda aka fi zubar da jininsa a Najeriya irin Musulmi. Musulmai an fi zubar da jininsu a Najeriya, hatta a jihar Filato. Babu jihar da ake zaluntar Musulmi a Najeriya kamar Filato. Ba mataimakin gwamna, babu sakataren gwamnati, kai babu abin da ake ba Musulmi a Filato. Hatta indigene na kai ɗan ƙasa ne, an ce kai ba ɗan ƙasa ba ne. Haka jihar take, babu wani abin da Musulmi yake yi guda ɗaya ya ji daɗi, yana cikin azaba da ukuba. Don haka abin da muke gani daga wannan bature, in dai gwamnati ta buɗe ƙofa wannan bature ya tsere, to ya nuna gwamnati ta san wani abu game da shi. Idan ko wannan baturen yana ƙasan nan, muna buƙatar gwamnati ta sa a kama wannan bature, ɗan ta'adda ne. Gashi an ga hotunansa da bindigogi, ga kuma kalaman da yake faɗa na tunzura wani ɓangare su kai ma wani ɓangare hari, ga abin da yake faɗa. Don haka muna son a ɗauki mataki a kansa saboda wannan ƙasar ta zauna lafiya. Bai yiwuwa ƙasa ta koma kamar garken awaki, ba doka, ba tsari, ba kan gado. Wannan abu ne da ba za mu karɓe shi ba. To kaji abin da ake ƙoƙarin yi a Najeriya, gaba ta huɗu kenan. Ana ƙoƙarin kawo tsarin jam'iyya ɗaya, one party system. Wannan tsarin da ake ƙoƙarin kawowa a Najeriya, ƙaranci abin da zai yi na illa abubuwa guda biyu. Yana iya haifar da rushewar demokaradiyyar ma gaba ɗaya. Idan wani mutum ya yi amfani da ƙarfinsa ya rushe jam'iyyu sai shi kaɗai, to siyasar ma tana iya kawo ƙarshen demokaradiyya ta hanyar ko dai wata hayaniya ko wani juyin mulki ko wata matsala. Don haka muna jan kunnen masu zuga Cewa a yi tsarin jam'iyya ɗaya, ba yadda za a yi ƙasa irin Najeriya ka ce a yi mata tsarin jam'iyya ɗaya. Idan haka ne, mu koma mulkin soja mana. Dama don me muke demokaradiyya? Don kowa ya samu 'yancin zaɓar abin da yake so. To ana so a mai da Najeriya one party system. Wannan kuskure ne. Yin haka yana iya haifar da matsaloli na hatsaniya. Mu ɗauki izina da ƙasashen da shugabanninsu suke amfani da ƙarfi su ce dole sai sun yi yadda suka ga dama. Wannan ƙasar suna ƙarewa ne cikin hayaniya da hatsaniya da kuma rashin fahimtar juna. Don haka muna kira a wa kowa adalci, a ba kowa dama ya fito da tsarinsa na siyasa, ya zo ya tallata kansa gaban jama'a. Idan al'umma ta gamsu da shi, ta zaɓe shi. Idan al'umma ba ta gamsu da shi ba, ta zaɓi wanda ta gamsu da shi. Amma bai yiwuwa a ce ana so a mai da Najeriya one party system, a yi tsarin jam'iyya guda, dole kowa ya zo cikinta. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Kuma lokacin da Obasanjo yake so ya yi tazarce, wannan maganganun mun faɗe su, tazarcen shi na iya tsoma Najeriya cikin fitina. To kaji, ba a yi wa mutane dole. Kuma wallahi masu mulki a yau, ku sani, a jiya ba ku da mulki. Allah shine qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah ya ɗauki mulki ya baku. Tunda Allah ya ɗauka ya baku ba da ƙarfi ba, yanzu ma idan kuna neman mulki, ku neme shi wurin wa? Wurin Allah. Idan aka ce za a yi amfani da ƙarfi, za a yi amfani da dubara, za a yi amfani da miyagun hanyoyi, wannan ƙasar fa fitintunun da yake cikinta ma ya ishe mu. Kar a ƙaro mana fitintunu akan waɗanda muke ciki. To shi ko zalunci bai taɓa haifar da alheri ba. Muna gaya muku, muna tuna muku Allah, muna kuma tuna muku girman wannan ƙasa. Wannan Najeriya fa ba gona ba ce ta wani mutum wanda ya saya. Ƙasa ce ta al'umma daban-daban, kuma kowa yana bukata ya masa adalci. To kaji, ku kuma 'yan ƙasa, muna ƙara tunatar da 'yan ƙasa, musamman mutanenmu na arewa masu sakaci, wanda ya san baya da katin zaɓe, ya je ya nemi katin zaɓensa. Idan gobe zaɓe ya zo, ba mu ce dole ga wanda za ka zaɓa ba, a'a, ai kana ji a jikinka, kuma ka san nawa kake sayan mai, ka san nawa kake biyan kuɗin mota, ka san yadda kake siyan abinci, ka san yadda rayuwarka take. Idan abu ya maka daidai, sai ka sake yi. Idan bai maka daidai ba, dama katin zaɓenka to shi ne za ka buɗe 'yancinka da shi. In ka ga dama ka ce ba na yi, zan ɗan canja in gani, duk kana ido wannan, amma ka nemi katin zaɓe. Da yawa ba mu da katin zaɓe. Allah ya gyara zuciyarmu. Muna roƙon Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Masu neman su cinna wa ƙasar nan wuta, kamar yadda muka ga an aiko wannan bature da ire-irensa ma suna da yawa. A ce maka an je gari irin Filato, cikin jama'a an buɗe wuta, an kashe mutane, kuma an tsere, ba a kama kowa ba. Wannan ƙasa wani irin dirama ake yi? Ba a kama kowa ba, wai sai yanzu ake cewa wai za a sa CCTV kyamara. Kila a daidai ihu bayan hari kenan, daidai inda abin ya faru. Ka duba lalacewa, ka duba lalacewa. A zo cikin jama'a a tayar da bom a masallaci, a makaranta, a wajen taron jama'a, an mai da rayukan jama'a ba komi ba. Na faɗi wannan kuma wallahi ina maimaitawa, a Najeriya an fi kashe 'yan adam fiye da yadda ake kashe dabbobi. A Najeriya an fi kashe bil adama fiye da yadda ake kashe dabba, kuma da gangan ake yi, saboda abin bai shafi 'ya'yansu ba, ba su ma san ana yi ba, sai idan ya faru sai su zo wai sun zo maku jaje. Muna roƙon Allah ta'ala, kuma muna ƙara maimaita addu'ar manzon Allah. Ya Allah, duk wanda ya shugabanci wannan al'umma ta Annabi Muhammad, ya tsananta mata, ya wahalar da ita, ya gajiyar da ita, Allah ka tsananta masa.
Muna roƙon Allah, duk wanda ya shugabanci wannan al'umma ta Annabi Muhammad ya tsananta mata, ya wahalar da ita, Allah ka wahalar da shi. Duk wanda ya shugabanci wannan al'umma ta Manzon Allah ya zalunce ta, Allah kai maganinsa. Muna roƙon Allah, wannan zaɓen da za a yi, duk wanda zuciyar shi ba ta da kyau a kanmu, ya Allah, mu ba mu san shi ba, amma ka san shi, ya Allah ka kifar da shi. Wannan zaɓe da muke fuskanta na 2027, duk waɗanda suke da hannu kan kashe al'ummanmu, Allah ka kifar da su. Allah ka raba su da damar da suke da ita. Allah ka raba su da kujerunsu. Allah ka tsare jinin al'ummanmu. Allah ka ba mu mafita. Ya Allah, muna kawo kuka gare ka, ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara. Waɗanda suke mana ƙofar rago, suna kashe al'ummanmu, suna raba su da gidaje, suna haifan mana da talauci da wahala. Ya Allah, mun kawo kuka gare ka, ya Allah ka mai da aniyarsu a kansu. Allah ka yi mana maganinsu. Duk wanda ya sa kanshi a ƙasa ya roƙi Allah, Allah yana jin roƙon bayi. Abin nan sai mun haɗa da addu'a. Muna cikin bala'i. Najeriya, arewacin nan, yadda ka san mu ba ƙasan nan muke ba. Ko ina yana zaune lafiya, amma ban da arewa. Arewan ma yankunan da al'ummanmu suke. Allah ka gyara zuciyarmu, Allah ka ba mu mafita. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya kimtsa shi, ba ka taɓa samun mai ɓatar da shi. Wanda ko Allah ya ɓatar da shi, ba ka taɓa samun wanda zai shirye da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai manzansa Annabi Muhammad bawansa ne, jakadansa ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyarsu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku bayin Allah, a yau wannan huɗuba tana bayani ne akan haƙoƙi na wajibi, haƙƙin Allah da na manzan Allah, haƙƙin iyaye, haƙƙin mata, haƙƙin maza, haƙƙin maƙwabta da sauransu. Mu sani cewa haƙƙi a musulunci shine wanda shari'a ta nassa cewa dole ne a bada wannan haƙƙi. Rashin bada wannan haƙƙi yana sa a samu ɓarna mai dama, wato da dama cikin addini da kuma ma rayuwa. Idan ko an tsare wannan haƙƙi, al'amura za su daidaita. To kaji, rashin tsaro a Najeriya da gangan ne, ba kuskure ba ne, ba kuma gazawa ba ce, ana iya maganin tsaron. Shi yasa na taɓa faɗin wannan, wani ya kira ni, wai ya za ka ce haka? Sai na sake maimaita masa, kuma har yanzu ita ce matsayata. Duk inda kuke fama da rashin tsaro na 'yan bindiga, ƙananan hukumomin nan gaba ɗaya ku kwashi 'ya'yanku da matanku ku je gidan gwamnati ku tare, domin gidan gwamnati na jihar ka gidanku ne, ba gidan uban gwamna ba ne. Gida ne na al'umma. Ya zai tsare kansa da karnuka da 'yan sanda da sojoji, ya bar bayin Allah ana hallaka su? Ba abin da muke nema a wurin kwaye. Bawan Allah yana ƙauye, ba ruwa bai damu ba, ba makarantar ɗansa bai damu ba, babu wani abin da yake nema a wurinku duka bai damu ba. Kawai abin da yake nema, gari ya waye, Allah ya kawo ruwan sama, ya je gona. Sai aka ce gonan ma ba za shi ba. Bafulatani ya shigo da shanu cikin gari, a zage shi ya shigo da shanu cikin gari, ya je daji a bi shi a harbe shi, a harbi shanun, shi ma kuma ya aje shanun da kiwon ya koma ta'adda. Ƙasa ta koma yadda ka san wani bola ba kan gado. To wannan rashin tsaro da yake faruwa a Najeriya da gangan ake yi. Wani mara tsoron Allah cewa ya yi, in an samu tsaro ya za a yi mu ci zaɓe? To muna roƙon Allah ya sa kada ka ci zaɓen, Allah ya sa ka faɗi. Duk wanda yake da muguwar zuciya, Allah ka sa ya faɗi. Bayan ya faɗi, Allah ka wulaƙanta shi. Duk mutumin da ke wulaƙanta al'ummanmu, ka ga mace tana roƙon abinci, mace ta ƙasƙanta, an kashe miji, an kashe 'ya'ya, ta ƙasƙanta tana roƙon abinci. To muna roƙon Allah, duk wanda ya mai da al'ummanmu haka, Allah ka wulaƙanta shi mafi ƙasƙancin wulaƙanci. To kaji, yanzu ta ƙare tsakaninmu da ku sai muguwar addu'a. To kaji, sai muguwar addu'a. Dole ne a tsare haƙoƙi. Haƙƙi mafi girma shine haƙƙin Allah kan bayi.
Kuma shi ya dace a gabatar wajen ambato haƙƙin Allah ta'ala. Shi ko haƙƙin Allah shi ne kaɗaita Allah da dukkan ibada. Duk wata ibada da za a yi, to Allah za a yi mawa. Ba a roƙon ƙabari, ba a roƙon na ƙabari, domin addu'a ibada ce, Allah kaɗai ya cancanta a roƙe shi. Ba a yi wa wani sallah sai Allah, ba a yi wa wani azumi sai Allah. Kai, duk abin da ya shafi ibada ba a yi wa kowa sai Allah. To kaji, shi yasa Allah ya ce wa abudullaha, ku bauta wa Allah shi kaɗai, wala tushriku bihi shay'a, kar ku haɗa Allah da kowa a lokacin bauta. Don me yasa? Domin Allah ta'ala shi ya halicci kowa da komi. Allahu khaliqu kulli shay'in. Allah shi ya halicci komi, kuma Allah shi yake tsaye akan komi. Allah yana gani ana wa bayinsa haka, da yake Allah mai haƙuri ne, kuma sai Allah ya haƙura. Amma in ba haka ba, wani irin wulaƙanci ne? Allah ya baka numfashi, Allah ya baka gani, Allah ya baka ji, Allah ya ma komi. Abinda za ka saka ma Allah da shi shine ka bauta ma wani ka bar Allah, ko kuma ka koma wahalar da bayin Allah. Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan al'amari sai dai roƙon Allah ya ba mu mafita. Don haka Allah shi ne ya samar da kai daga babu. Allah shi ya samar da kai da baka, sannan ya rene ka da ni'imominsa. Idan yau Allah ya janye iska da muke shaƙa, kowa ƙaryarsa ta ƙare. Idan kana son gane wannan maganar, ka tambayi mutumin da ya taɓa zuwa asibiti aka sanya masa oxygen. Yana biya duk awa ɗaya, yana biyan wasu maƙudan kuɗi don a mai numfashi, wanda numfashin bai kai darajar wanda Allah ya bashi ba. Wannan iskar da muke shaƙa, da muna biya, da kashinmu ya bushe, amma ba ma biya, kyauta Allah ya bamu. Wa rabbaka bin ni'am, Allah ya rene ka da ni'imomi. Sannan Allah ta'ala ya kawo mana ruwan sama, ya fitar da tsirai mu ci abinci. Duk shekarar da ba a yi noma ba, ƙaryar kowa ta ƙare, kowa ƙaryarsa ta ƙare. Amma Allah ya mana wannan. Kai, wa in ta'uddu ni'matallahi, in kuka ci gaba da ƙirgo ni'imomin da Allah ya muku ma, to ba ku iya ƙirge su. Allah mun gode maka. So don haka Allah ya cancanta shi kaɗai a bauta mai. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah ya fitar da ku daga cikkunan uwayenku mata. Allah ya ce la ta'lamuna shay'a, ba abin da kuka sani. Bayan ya fito da ku duniya, wa ja'ala lakumus sam'a, Allah ya sanya muku ji, wal absara, ya ba ku gani, wal af'ida, Allah ya ba ku zuciya da za ku yi tunani, wai don ku gode wa Allah ne. Don haka yan uwa, Allah tabaraka wa ta'ala ya yi abubuwa da yawa wanda za mu gane shi ne Allah. Daga ƙarshe cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liyabudun, ban halicci aljanu da mutane ba sai don su bauta mu. Kenan dalilin zuwan mu duniya dalili ne guda ɗaya, shine bautar Allah. Neman abinci muna yi ne don mu samu ƙarfin bautar Allah. Ba mu zo duniya don neman abinci ba, mun zo duniya don bautar Allah ne. Shi neman abincin muna yi ne don mu samu ƙarfin mu bautawa Allah. Wajibi ne kowa cikinmu ya dage, ya cije, ya tabbatar ya ba da haƙƙin Allah. Wannan kenan. To kaji, kuma ka iya cewa tun da muka yi watsi da dokokin Allah, bala'i ya shigo mana iri-iri da wahala. Abinda Allah baya so shi ake yi. Wani a ce da suna haƙƙi, wai haƙƙi ne ake da shi, wato haƙƙin saɓon Allah. Haka muka ci gaba da yi, aiko muna ji a jikinmu. Almajirin manzon Allah Mu'azu ɗan Jabal, matashi mai albarka, mahaddacin Alƙur'ani, wata rana Annabi ya tambaye shi ya ce, a tadari ma haqqullahi alal ibad? Ya kai Mu'azu, ka san menene haƙƙin Allah kan bayi? Wa ma haqqul ibadi alallah? Menene haƙƙin bayi akan Allah? Ya ce Allah da manzo su suka sani. Wane Mu'azu ɗan Jabal? Annabi ya bashi karatun dunkule, ya ce haqqullahi alal ibad, haƙƙin Allah kan bayinsa, an ya abuduhu, su bauta mar shi kadai, Wala yushriku bihi shay'a, kar su haɗa shi da kowa. Wannan shine haƙƙin Allah akan bayi. Idan ko mutane sun ƙi, kowa ya ce kafirci zai yi, ko shirka da Allah, ko ƙetare dokokin Allah, ga abin da zai biyo baya. Allah ta'ala ya ce wa man a'rada an zikiri, wanda ya kau da kai daga dokokina, ya bi son zuciyarsa, yayi yadda ya ga dama, fa inna lahu ma'ishatan danka, a nan duniya yana da rayuwa mai tsananin kunci. Ka daina kallon wani, ka kalli kanka, baka cikin kuncin? Fa inna lahu ma'ishatan danka, a nan duniya yana da rayuwa kuntatatta. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, ranar lahira za mu tashe shi makaho. Zai tambayi Allah, lima hashartani a'ma, ya Allah, ya ka tashe ni makaho, duniya ina gani? Allah ce kazalika atatka ayatuna, haka ayoyinmu suka zo maka filla filla, ka kibi. To yau kai ma sakamakon kenan. Shi yasa Allah ta'ala ya somarin duniya da lahira da ma duk abin da zai faru, Allah ya dunkule cikin aya biyu. Fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wanda ya ji tsoron ranar da za a tsaye da shi gaban Allah, ya hana zuciyarsa bin yadda take so, to ba ya da sakamako sai aljanna. Wa amma man tsaga, wanda ya girman kai, wa athara alhayata duniya, ya fifita wannan duniya, ya bi yadda yake so, fa innal jahima hiya ma'awa. Don haka kai ne zaka gane wuta zaka ko aljanna. Je ka auna kanka da waɗannan ayoyin, a ina kake? Kana cikin man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa? Kana ciki? Ka tambayi kanka. Allah ya gyara zuciyarmu. So dan aka sai haƙƙi na biyu shine haƙƙin manzon Allah. Shi ko wannan haƙƙi, ɗa'atuhu fi ma amara, yi wa annabi ɗa'a cikin abin da ya ba da umarni. Idan annabi ya ce a yi, sai a yi, ko da abin bai ma daɗi ba. In annabi ya ce a bari, sai a bari. Nan nake gaya mana, wani ya bugo waya yana cewa wai kai ne kace zanga-zanga ba kyau, sai mu haɗa da kai. Na ce ba ni na ce ba, annabi ne ya ce. Ko ba haka ba? Zanga-zanga ba musulunci, a musulunci zanga-zanga haramun ne, amma a demokuraɗiyya halal ne, tunda tsari ne na mahaukata. Ko ba haka ba? Wannan matsalar su ne. Ni musulunci nake koyarwa, kuma shine abin da nake yi, harkata ta musulunci ce. Ai ka fito kana cewa kar a fito zanga-zanga. Na ce a'a, ina faɗar abin da annabi ya ce. Idan kai musulmi ne, ka ba annabi, in kuma ba musulmi ba ne, ka je ka ba abin da za ka bi. Amma ya rage naka lokacin da mala'ika ya damƙe ka. Wato ina wajen ya shafe ni. Wai mutane suna so wai abin da ka ga dama shi zan faɗa. Kai ka ce kai ka koya min karatu. To na ƙi in bi abin da kake so, sai ka yi abin da za ka yi. Sai mutum ya kira ka a waya kamar tambaya zai yi, amma kawai ɗan iskan gari ne, ya rena malama addini. To ba irin waɗancan ba ne masu zama akan buzu. Yawwa, mu yanzu muna da sana'a ko muna sana'a, ko ba haka ba? Yawwa, kuma mu 'yan zamanin nan ne, ba daga wani zamani muka zo ba. Kai da kaga idan mu kasan da gaske ne. A to wani dan bana bakwai, mu ba 'yan bana bakwai din ba ne. In ba rashin kunya ba, ai duk abin da annabi ya hana, wallahi in kuka yi sai ranku ya ɓaci. Ba a taɓa yin ƙasar da ta yi zanga-zanga ba face ƙasar ta watse. Mu ba za mu taɓa goyon bayan a fito a yi zanga-zanga ba ko rana ɗaya. Wannan tsari ne na mahaukata 'yan demokaradiyya, domin su 'yan demokaradiyya duk wanda ya ɗane kan kujera sai ya manta jiya shi ne opposition, sai ya ci gaba da zalunci. Shi kuma ɗayan sai ya fito ya mai zanga-zanga, kamar yadda su Buhari da su Tinubu da ire-irensu suka yi wa gwamnatin baya ta PDP zanga-zanga. Ina ga Jonathan ne ko? Yau wato su ma yanzu za a iya musu zanga-zanga. Wannan matsalar ku ce 'yan demokaradiyya, can ku karata, ko ba haka ba? Amma mu a musulunci ba zanga-zanga, sai ka zaɓi abin da kake yi. Ni ba abin da nake faɗa ki, a musulunci babu, don musulunci daban, demokaradiyya daban, hanyar jirgi daban, ta mota daban. Kuma mu annabi muke bi. Idan annabi ya faɗa, ko maganar ba ta yi mana ba, haka nan za mu bi. Yauwa, bare ma maganar annabi ta yi mana. To za a yi wa annabi ɗa'a cikin duk abin da ya ba da umarni.
Allah Ta'ala ya ce: "Ati'ullaha wa ati'ur rasul." Ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzan Allah da'a. Allah ya ce: "Man yuti'ir rasula", wanda yawa manzo da'a, faqad ata Allah, hakika yayi wa Allah da'a. To kaji, a wata aya cikin Suratul Nur, Allah Ta'ala ya ce: "Falyahzaril ladhina yukhalifuna an amrihi", waɗanda suke saba umarnin Annabi Muhammad su ji tsoron an tusibahum fitnatun, kada wata fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko azaba mai raɗaɗi ta same su. Ka je ka duba duk ƙasashen da aka yi zanga-zanga aka kau da shugaba ta hanyar zanga-zanga, ƙasar tana nan cikin fitintunun da gara lokacin wancan shugaban. Ka je ka duba su Libya da sauransu. Ka duba dai Gaddafi, gani aka yi fa al'ummar ƙasar sun gano sun yi kuskure da suka kashe Gaddafi. Yanzu sai suka ce, to tun daga babban ɗansa, bari mu rungume shi ko a samu sauƙi. Aka ce shi ma ba zai kai ba, wai yana zaune a gida, aka zo aka kashe shi. Kai, 'yan siyasa, 'yan siyasa akwai dirama. Ni ban taɓa ganin ɗan dirama ba irin ɗan siyasa. To kaji, saboda ba tsoron Allah a rayukansu, jini bai dame su ba. Sai a ranar alkiyama in ka kashe wani za ka gane baka da wayo. A je lahira ka kashe mutum, wallahi.